To fa, tsuguni ba ta ƙare ba. Kun tuna wani bidiyo da muka sakar muku na marigayiya Sadiya wacce ta rasu a hannun mijinta a garin Yobe, wanda har mahaifiyarta ta bayyana duk abubuwan da suka faru da 'yar tata kafin rasuwarta. Kafin mu ci gaba, don Allah ina son idan bidiyon nan ya zo gare ka, yi ƙoƙari ka tura 'yan uwa da abokan arziki. Za ka iya yin haka ne ta hanyar danna alamar shiya. Mun gode. Daman mun faɗa muku, ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin ci gaba da kawo muku gaskiyar abubuwan da suke faruwa. Halin da ake ciki, ɓangaren mijin ita wacce ta rasu, wato Sadiya, sun ce ƙarya iyayen marigayiya suka yi wa ɗan uwan nasu. Domin kasancewa da labaranmu, sai ku garzaya kan tashar mu da ke kan YouTube, wacce kuka fi sani da Top Hausa TV, sannan ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kyauta. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Har yanzu dai ana ta maganganu game da mutuwar Sadiya, 'yar asalin garin Kano, wacce aure ya maida ita garin Yobe da zama, tare da mijinta Ibrahim Yunusa. To yanzu dai ɓangaren shi mijin marigayiyar sun yi magana, inda suka ce ko kaɗan abin da aka faɗa akan ɗan uwansu ba gaskiya ba ne, akan cewa wai ya kulle ta a tsawon shekara ba tare da yana bata abincin kirki ba, gami da kuma cuta da take fama da ita, wanda har hakan ya yi sanadiyar mutuwarta. To ga dai abin da ɓangaren mijin ita wacce ta rasu, marigayiya Sadiya, suka ce. An fara tattaunawa da wani matashi wanda ita mijin Sadiyar kamar kawu yake a wajensa. Ya bayyana cewa ita marigayiya Sadiya tunda kawun nasu ya auro ta ya kawo ta gidansa, ba a wata ɗaya ba ta yi rashin lafiya ba. Ya ta fama da ita ɗawainiyar asibiti. Ya ce abin da ya kuma rikita abin bayan wannan rashin lafiya da take shine akwai wani yaro da ta haifa mai suna Mujahid, yanzu haka shekararsa 1 kenan. Ya ce tunda ta haife shi laulayin jikin nata ya kuma ƙaruwa, wanda har gida ta je wajen mahaifiyarta ta jima a can. Abin da har ya yi sauƙi sosai, dab da azumin nan da ya gabata sai aka ce ya kamata ta koma gidan mijinta ta yi azuminta a can. Bayan ta koma da wasu 'yan kwanaki sai jikin nata ya kuma dawowa sabo. Ana ta faman zuwa asibiti da ita. Idan aka je gwaji sai a ce ba a ga komai ba. Ya bayyana cewa mijin nata ya sha faɗa wa 'yan uwanta da kuma 'yan uwansa ma cewa tana mafarkai marasa kyau, kamar ta ga wasu sun zo mata ba tare da ta gane su wane ne ba, ko kuma ta ga wata ta zo a matsayin kamar mahaifiyarta, sannan ta dinga mata barazanar za ta kashe ta. To ana cikin hira da shi wannan matashi ɗan ɓangaren mijin Sadiya marigayiya, sai 'yar uwarsa ta karɓi waya inda ta ci gaba da bayanin abin da ya faru. Ga dai abin da ita ma ta ɗora a kan zancen. Ta bayyana cewa shi Ibrahim mijin marigayiya Sadiya ƙanin mahaifiyarta ne. Sannan ta ɗora da cewa tunda aka yi auren shi Ibrahim da ita Sadiyar, yana yawan zuwa ya ce tana da yawan yin laulayi domin ba a ɗaukan watanni masu yawa ba tare da ta je asibiti ba. Ta ce bayan haifar ɗan nata na ƙarshe a duniya, wato Mujahid, da aƙalla shekara 1, sai ta ce wa mijin nata za ta je gida Kano, wanda mijin ne ma ya ɗauke ta ya kai ta can garin Kano wajen mahaifiyarta. To fa da ta je gida ne tun daga nan jikin ya kuma yin tsamari. Ta ɗan yi jinya a can gidan nasu an ɗan kwana biyu. Sai ga ta taso gidana da kanta, da kanta duk ta rame ta yi baƙi. Abinka da mai ƙaramin jiki, na ce, Anti Sadiya, jikin naki ne ya yi tsamari haka? Ta ce min eh, jikin ne ya yi tsamari wallahi. Ban ma yi tunanin zan tashi ba, saboda na sha wahala sosai. Mun jima da ita muna hira da ita, sai da yamma ta kama hanya ta tafi gida. Bayan sallah ƙarama sai muka ce bari mu je gidan Anti Sadiya mu duba ta. Muka je muka same ta tana zaune da yaran nata suna cin abinci, mijin kuma yana gefe. Ya tashi ya ba mu guri saboda ya san maganganunmu ba za su ƙare ba, namu na mata. To muna hirar jinyar ne sai ta faɗa mana cewa kwanan nan ta yi wani mafarki, wai tana kwance akan gadon asibiti. Sai wata mata ta zo mata da lulluɓi a fuskarta, ta ce ba ta iya ganin fuskar tata, barantana ma ta gane kamanninta. Sai ta kama bayanta ta haɗe da cikinta, inda take ce mata, wannan kwanciyar da kika yi shikenan ba za ki tashi ba, kamar yadda marigayiyar take faɗa musu. Ta ce da na farka kuwa sai na dinga yin addu'o'i kala-kala. Sai muka lallashe ta muka ce mata insha Allah wannan ba komai ba ne, hauka ne kawai na mafarki Anti Sadiya. Muka dai kwantar mata da hankali, sannan muka ce ta kwantar da hankalinta, babu abin da zai same ta. To da lokacin tafiyar mu yayi ne sai muka kama hanya muka tafi gidan mazajen mu. Ta ce abin da ya faru shine bayan an yi kwanaki da tafiyar mu sai mahaifiyar Sadiya ta zo gidan 'yar tata, inda ta zo ta tadda 'yar tata jikin ya kuma yin tsamari. To sai dai a wannan lokacin an kira wa mijin marigayiya Sadiya 'yan sanda, wanda mahaifiyar Sadiya ce aka ce ta kira masa 'yan sanda, ganin ya ce ta ga 'yar tata a lalace. Domin za ku tuna mahaifiyar Sadiyar da kanta ta ce daga kunu sai ruwa yake bata, wanda ta ce a gabanta ne ma ya fita ya siyo kunun da ruwa sannan ya kawo mata, bai bata abinci ko kaɗan ba. Wanda ita kuma marigayiya Sadiyar ce ta faɗa da bakinta, ta ce baya bata abinci sai dai kunu ko kuma ruwa. Da aka kira mishi 'yan sanda suka tafi da shi, ita kuma mahaifiyar Sadiya ta ɗauki 'yar tata ta tafi gida da ita.
To kakakin rundunar 'yan sandan dai na jihar Yobe ya tabbatar da faruwar abin da ya faru, sannan ya ce lokacin da suka je gidan Sadiya sun iske mahaifiyar Sadiya ta tafi da 'yarta gida Kano, sai dai tabbas sun ga wajen da Sadiya take kwana. An yi wa ita wannan matar da take kare ɓangaren ɗan uwan nata wata tambaya kan cewa labari ya karaɗe gari na yadda ake cewa shi mijin Sadiyar ya yi wa matar tasa, na cewa ya kulle ta a ɗaki baya bata abinci sai dai kunu da ruwa, sannan idan an kawo abinci daga makota sai ya ƙi bata, ya karɓe, ya ce an zuba magani a ciki ba za ta ci ba. An tambaye ta cewa me za ta iya cewa akan wannan zargin da ake wa mijin ita marigayiya Sadiyar. Ta ce batun ya kulle ta a ɗaki gaskiyar magana babu shi, domin ko duk lokacin da za su je gidan a ɗaki za su tarar da ita a kwance, kuma a buɗe yake ɗakin ba a kulle ba. Za su tarar da ita tana kan gado ne ko kuma akan kujerar ta doguwa, wanda abinka da mara lafiya wani lokacin koyaushe a kwance take. An yi mata maganar zargin surƙullafa da aka ce shi mijin yana yi wa matar tasa, wanda an ce an ga yana gasa mata hasbiya sannan ta ci. Ta bayyana cewa ɗan nata ne yake kalle-kalle a cikin waya, sai ya ga wani bidiyo da Malami Kabiru Gombe yake bayani akan hasbiya tana magunguna daban-daban. Sai ya nuna wa mahaifiyar tasa ya ce, mama kyan wannan abin a dinga gasa miki kina ci ko za ki samu lafiya. Sannan yaron ya kuma nuna wa mahaifinsa ya ce ko a dinga gasa wa mama wannan naman ko Allah zai sa ta samu lafiya. Duk da dai ɗan nasu bai wuce shekara 13 ba, mai suna Muhammad, amma ita mai bayanin ta nuna cewa yaro ne mai matuƙar dabara da surutu. To da fari dai ta ce mahaifin bai yarda da wannan zance nasa ba, sai daga baya kuma sai aka samo hasbiyar ana gasa mata tana ci. Ta haka aka samo asalin gasawa ita Sadiya hasbiya har take ci. Ta bayyana cewa ba wai dan wani asiri yake da ita ba, a cewar ita 'yar uwar mijin Sadiyar mai kare ɗan uwanta. Sannan ta ƙara da cewa lamarin fa Sadiya kamar yana nuna da akwai iska a ciki, saboda ko iya mafarke-mafarken da take yi ya isa a fahimci hakan. Ita dai wannan 'yar uwa mai kare ɗan uwanta ta rufe zancenta da cewa babu ruwan ɗan uwanta a wajen yi wa Sadiya asiri, amma idan lokaci ya yi za a fahimci gaskiyar al'amari. To kun ji abin da su ɓangaren mijin marigayiya Sadiya suka ce. Sai dai zan ɗan yi wata magana wacce nake son ku buɗe kunnenku sosai ku ji ni. Ina son wasu mazan su gane cewa ita soyayya wata abu ce wacce Allah Subhanahu wa ta'ala yake dasa wa mutane a zukatansu. Saboda haka idan ka ji ka haɗu da wata wacce kake so matuƙar so a cikin ranka, to ina son ka saka wasu abubuwa guda biyar a cikin zuciyarka. Na farko shine, mace ba kamar namiji take ba, tana da raunin jiki da kuma na zuciya, sai dai kawai ka ci gaba da tarairayarta. Batun bayan ka auri mace ka ga wata 'yan matsala 'yar ƙarama kamar irin su laulayi ko kuma wani abu makamancin haka, tun da ka gani kake so sai dai ka yi haƙuri da duk wani abu da za ka gani makamantin haka. Amma tabbas za ka iya cin karo da irin wannan matsalar. Idan ka ci karo da irin wannan matsalar, haƙuri ya fi maka kai magana a kai. Sai dai idan ka ga abin ya ci tura, to tabbas in ka yi magana ba ka yi laifi ba. Abu na biyu kuma da nake son ka fahimta a kan mace, su fa kamar 'yan jarirai suke, suna da son ku dinga nuna tausayinsu a duk halin da suke ciki. Na uku kuma, kai sabon aure, tsaya ka ji ni. Ita mace za ta iya maka abu, sannan kuma daga baya ta zo tana nadamar abin da ta yi maka. Ina son ka saka wannan a cikin ƙwaƙwalwar kanka. Da haka duk wani ɗan ƙaramin rikici da zai faru da kai da matarka, kar ka ɗauki abin da zafi sosai. Bashi idan ita ta ɗau abin da zafi sosai, zuwa anjima za ka iya gani ta sauko. Wanda idan kai ne ka ɗau zafin da ta ɗauka, to fa ba lallai a wanye lafiya ba. Wata satar amsa da zan baka akan mace shine, idan za ka so ta, ka so ta don Allah. Za ka ga komai ya zo maka da sauƙi. Kafin na faɗi abu na ƙarshe, yanzu na an sauke sababbin design na abaya daga Dubai. Ga mai buƙatar sari ko siyan ɗaiɗai, za ku iya yi min magana ta WhatsApp namba na da ke kan sikirim ɗinku a yanzu a haka. Akan farashin sari, ko da kuwa siyan ɗaiɗai ne. Za mu saka muku kayanku, mu kawo muku shi a duk inda kuke. Abu na biyar, wanda shine nake son sababbin soyayyar nan su gane a nan shine, ba fa soyayyar da aka yi a waje irin ta sak ake yi a gidan auren sunna ba. Akwai ɗan bambanci kaɗan da za ku iya gani. Waɗanda suka shiga daga ciki sun san me nake nufi. Zan so ka tura bidiyon nan zuwa 'yan uwa da abokan arziki. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tashar kuma, sai ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kyauta. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma ka riga kai mana subscribe, sai ka danna alamar like a wannan bidiyon.